Mustapha labbaika, ga Sayyiduna Ali jarumin ka manzan Allah. Mustapha labbaika, ga Sayyiduna Ali jarumin ka manzan Allah. Ya mafi ƙarfin iko ina roƙonka, cikin irin aikin da nake a cikin yardarka, na wasa ashabu iyalaina na zaɓa ka, ta yadda zan samu shiga na kai ga manzan Allah. Ƙara ƙara salatin ka rabu gwarzanka, ashjaul ashja'i mafi ganin girmanka, wanda ya yi ma kyautar rai tun ba masaninka, tun ana cewa ba a yarda ba kai Allah. Sannu shi kan Saidi Ali shiru ma magana, ayyukanka kawai na gani na san za a rina. Gurub gurub ne fa jini ina masoya mutuna, shi gurub ɗinsu yana gidan ma'aikin Allah.
Sidi kai ɗamara za mu je muna bayanka, dukkanin bagidajen da za ya ja da faɗarka, makiyin annabi ne na jaddada la shakka, tunda ba ka da buri da ya wuce manzanka, so ma'aiki kar da wasu musu masa tamka, wasu na yi masa kishiya mutum zai halaka. Baba mun gode mu fa yanzu du mun farka, mun fahimta duk mai isa ga ɗaha ya ɗauka. Allah ƙara tsaya ma, Allah ƙara daɗa ma, kai ta isar da saƙon Sayyiduna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mustapha labbaika, ga Sayyiduna Ali jarumin ka manzan Allah. Assalamu alaika na faru babban jigo. Assalamu alaika ya jirgi sha tarko. Assalamu alaika Hashir babban bango. Assalamu alaika Ajwad sarkin ungo. Assalamu alaika mai badame mai bago. Assalamu alaika mai gajere mai dogo. Duka kaunu gani barkace ma'aikin Allah.
Sun famanta ne kai ka zan magatan kauni, ba a ma warki kana ba a kai maka raini, rayuwa ta zama dole sai da kai zulkarni, kuwatin lahi da kai ake rukon zamani, marsadil kalki riko da kai kadai ne tsani, rahatul kulli rashin ka ko abin zai muni, in ana ta ma'aiki waninsa can dai ba ni, to masoya na rasulu duku saurare ni, wanda annabuwa za mu so ku ƙara tunani, shi kadai na sani annabin da shi ke ba mu, shi kadai ne ya kira mu inda ba mai kai mu, kana shi ya faɗe mu, shi ya tsatsamo mu, mun ki zuna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ga kanin ka sabon ka ta wani sigar ɗane, zan yaba shi su san naka ba irin nasu ba ne. Haihuwar Ka'aba tun a nan na san na daban ne, shugaban kowa ne kanin ma'aikin Allah. Mustapha labbaika, ga Sayyiduna Ali jarumin ka manzan Allah. Mai yawan darajoji irin gidan annabta, dan Abu Talib Ali sa mazajen rikita, na faɗi matu dan faɗi magwani a gwaninta, kafirai suka ce ja da shi Ali akwai matsala. In ana zafi duk yawansa Ali baya ji, in ana sanyi duk yawansa Ali baya ji. Kai kususi ya ce mashi da shi aji aji, kukanin annabi ne fa babu shi ba wahala. Uban Hassan da Hussein namiji in maza sun kare, e jarumi mai sa jarumai dukansu su tsere. In batun ilimi da sanin mudu ya kere, sannu mai tumbin ilimi na manzan Allah. Ba zai dafa labbaika, ga Sayyiduna Ali jarumin ka manzan Allah. Aliyu masu kashin arziki gidansu daban ne, kun sani ku sunansa ɗan halak na daban ne, kuma badame ne takobin sama fa daban ne. Ali Yasin su ne kaɗai na manzan Allah.
‘Yan gidan annabi ba a ja da ku a rabauta, kun wa kowa shalsan ku dole ne a fahimta, kun daban a cikin al'umma a soku a huta, a halul baitin rasulu masu tsarkin kuɓuta, sanyin idaniyar sayyiduna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
An sani jarumtarsa ko ina sarki ne, in ana da kuwa idara abin tsoro ne, wai gaba da gaba kuma da shi Ali hadari ne, ya tarewa kansa ya tarewa bayin Allah. Abu Turabun duk ɗan Yanayi masa cabba, dan irin kyansa da kyan hali da kyawun suffa. Gashi sufin farko yana a halin suffa, gashi ya zauna a khilafar manzan Allah. Wasu da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Wani girman ke sa tuno da girman Allah, tun yana ciki Ali shi ya san da girman Allah. Abu gaban gunki ba da shi ba ya ce lala, shekarunsa 6 ya sallama wa manzan Allah. Kai barewa ba ta gudu faɗanta ya kasa, yan uwa ban kunnen kuwan usur aka busa. Kuji karawar zakin Ali da shi da waninsa, Amru ɗan Wuddin tun Ali ya sa shi a matsala. Ranar Khaibar ƙofar ya jijjige da hannun shi, mutum bakwai sun kasa ya jijjige ta da kanshi. Wajen batun ƙarfi mai gidanmu ne a gaban shi, barakan lafi Ali na manzan Allah. Mutu da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Karramallahu wajahu kani gun Jafar, mai rikirkita ƙarya ne fa abokin Abakar. Da san ma'aiki aka yi shi sirriki gun Umar, dan uwan Usman ta kabar su manzan Allah.
Ashabu ƙwarai ba kamar su ko a kiyama, duk buwayar ka da ka gano su dole ka koma, dan ku ƙurar dokin su ta wuce ka a girma, duk kaɗan da yake ja da su fa zai yi nadama. Su ne mazajen Sayyiduna Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
So mu je yaƙin Handaku a can ku ji su, shi da Amru dan Wadda mu ji karan bantar su. Amru dan Wuddin ya fito cikin tawagar su, ya yi kuri ya yi kuri wayo ni Allah. Ya ce musulmi inda da ɗana ce ya fito nan, Ali ya ce ƙarya ne Amru ga wani ɗanan. Zai fita annabi sai ya ce Ali tsaya nan, Amru dan Wuddin ne Ali akwai shi da illa. Wasu da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Abu jibgege ne fa sadauki kuma kato, gashi duk a cikin kafuran fa shi ne zarto, gashi shegen fa kware da gaske ya san kwanto, tararsa in dai ba jarumin ba to kwai matsala. Aliyu ya zauna sai kawai ya dinga hawaye, don rashin samun izini ga ɗafiyayye. Amru ɗan Wuddin sai yara yake yana tsaye, yana faɗin mai son shahada ya zo don Allah. Ali ya zabura ya miƙe ya mayar mai magana, mai gidanmu ya cewa Ali tsaya ɗan zauna. Sai hawaye Ali ca yake a yi mun lumana, yanzu in nuna ƙaninka ne na manzan Allah. Wasu da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Amru ɗan Wuddin sai ya ƙara ƙara kirari, ca kuke yi in kun kashe mu lada kuri, mu ko kun ce in mun kashe ku aljanna kuri, in hakan ne to wani ya ɗan fito dan Allah. Ali ya miƙe ya ce Habibu na ban izini, la ilaha illallah yanzu an masa izini. Aliyu ya fa fito da ganinsa ba wani raini, in yana nan ne ba a ja da manzan Allah.
Wa yake so babarsa yanzu ta yi asara? Ga ƙanin annabi ya fito a yau ya yi ɗamara, damusa ko zaki ya ganka dole ya gyara. Kauda duk makiya annabin ka sa su yi tadara, sa gudu ne shi ran da duk abin ya ci tara. Na tuno kai bara shi ya tassa arna ya raka, za ka buɗe sirikin rasulu dole su bi ka. Sun saranda sun sallama suna tsoronka, kai tsimin annabi ne fawa ya isa tanka. Kowai yi kuri a gaban ka lahira zai afka, ba a gaba da kai Haidara mu je jan zaki, sadauki cikakke fitacce mayaƙin Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amru ya shiryu kwalkwalin sama na daban ne, ƙofar rigar silken sama fa mai tsada ne, ka samu kun suka a jikin sama fa da ƙyar ne, kan a ce wani ya taɓa jikinsa ya sha wahala. Wasu da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Aliyu ko da ya zo Amru ya ce ya sunanka, Ali ya ce sunana Aliyu yau kai canka. Amru ɗan Wuddi ya ce ba na so na kashe ka, Ali ya ce sai na karkani da ikon Allah. O o o, ku zo mu je ku ji yaƙin ya fara. Amru ya zare.
Kai mai katon sara ya kauce, Amru ya sari rawanin Ali ya kwance, ga Aliyu yana son ya burge manzan Allah. Wasu da falau baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Aliyu saran kumbuduwa yayi wa dan wutti, bai sani ba ya ce juya sai take ya faɗi. Wuya wuya ku sani ko da magani ba daɗi. Ali ya hau doki sai gaban ma'aikin Allah. Annabinmu ya ce Rabbuna ya ma albarka, ya Aliyu Allah ya kyautata bayanka. Rabbuna son ka Aliyu ni ina ƙaunarka, duka wanda yake kinka to ko ya shiga wahala. Rabbu ƙara salati ga wanda ba na biyunsa, wanda duk tasirin mutum yana tafinsa, yadda baka da kishi ya kace babu kirinsa, takamakunka ubangidanmu manzan Allah. Wace da falau baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Rabbu auta dan Sidi ne masoyin Sidi, ayi mun alfarma na san da bashi da kaidi, in dinga kallon matsayin kowa ya zama kwamadi, in fi kowa kishi akan ma'aikin Allah. Zan yi labbai ka ta'i